Sai ya zana ƙanana a gefensa gefensa. Sai yake cewa haza sabilullah wa hazihi subul wa ala kullu sabilin shaytanun yaɗu ilayhi. Bayan manzo Allah ya zana dogon layi, sai ya zana ƙananan layi a gefe, 'yan ƙanana 'yan ƙanana, sai ya ce wannan dogon shine hanyar Allah, waɗannan kuma ƙananan layuka da kuke gani su ne 'yan hanyoyi, a kowace hanya akwai shaiɗan da yake kira zuwa gare ta. Kaga ashe hanyar Allah ita ce miƙaƙƙiya mai miƙewa, wacce zaka cimma abin da kake buƙata na alkhairi duniya da lahira. Duk wata hanya da take ba ta Allah ba, ba ta manzo Allah ba, ana raba ka da Allah da manzo Allah, to wannan hanya ce takaitacciya, shedani ne yake kira zuwa ga wannan hanyar. Haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya zana wannan dogon layi, sai ya zana ƙananan layuka a gefe, ya ce to wannan doguwar da kuke gani mai bullewa ce, hanyar Allah ce. Wannan ƙananan kuma su ne hanyoyin shaiɗan. A kowace hanya akwai shaidani da yake kira zuwa ga wannan hanya ɗin. Hazihi wasilatun, ma'ana hazihi wasilatu ida, wasilatu ida. Fa kasiran ma kana yasta'milu haza nabiyuna salawatullahi wasallam. Yace da yawa manzon Allah sallallahu ya kasance yana amfani da irin waɗannan abubuwa domin a fito da al'amari fili a tsakanin mutane domin su fahimta abin da ake so su fahimta. Wannan shine a taƙaice wannan hadisi na 13 da kuma abin da ya kunsa. A taƙaice dai abin da ake nunawa shine musulmai ya kamata ya zamto, ko kuma musulmai ya kamata su kasance masu ƙaunar juna da kyautata wa juna zato da kuma taimakon juna. Duk abin da zai zamto yana haɗa kan al'umma a yi ƙoƙari a gashi ake aikata. Duk abin da zai kawo rarrabuwa al'umma da sharri a cikin al'umma to a yi ƙoƙari a kame shi. Kada mutum ya zamto shi ne na farko wanda ya kawo sharri a cikin al'umma, wanda sharrin da zai kawo zai iya yaɗuwa a ce kai ne dalilin kawo shi har ya yaɗu a cikin al'umma ya cutar da su. Kaga wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Har mutum idan ya mutu yana da wannan kamasho na kawo wannan sharri a cikin al'umma. To shi yasa shi mumini in dai akwai imani a cikin zuciya, ya za a yi ka je ka kashe ɗan uwanka musulmi, ko ka raunata shi, ko ka soke shi ka yanke shi, ko ka saci kuɗinsa, ko wani abu nasa ka lalata? In dai akwai imani a cikin, kamar yadda aka faɗa wannan hadisi, ba za a samu waɗannan abubuwa ba. Rashin wannan imanin da jin cewa ɗan uwanka ne, idan ka je ka yanki wannan ɗan uwan naka, kamar kanka ka yanka, domin jiki ne guda ɗaya. Idan ka rusa ɗan uwanka, ka rusa kanka. To kaga ashe duk abin da zai bayar ga cewa zan cutar da ɗan uwana ko in masa sharri, to kaga ni kaina nake wa illa, ba wai shi kansa kake wa illa ba, domin ɗan uwanka ne a cikin addinin ka yake, sannan kuma a cikin al'umma ka yake. In ka raunata shi, ka illata shi, to ka illata al'umma gaba ɗaya musulmai. Shi yasa aka ce wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayn. Daga can kuma aka ce wanda ya kashe rai fa ka annama qatalan nasa jami'a, kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya, saboda yana cikin su ya sanya wannan illa. Illa kuma za ta yi naso ga kowa. Yayin da aka ce ka illata wannan, ka illata wannan, ka illata wannan, to ba wai illa iyakansu za ta tsaya ba, za ta shafi iyalansu, za ta shafi al'ummarsu, za ta shafe ka kai ma kanka, saboda me? Dan uwanka ne musulmi. Kuma abin da ake gani cewa a cikin ku kuke yaƙar junanku, maƙiya musulunci wanda suke ba sa cikin musulunci za su yashi haka addinin yake kenan, suna kashe junansu, suna raunata junansu, suna ha'inta junansu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi a lokacin da munafukai suke kewaye da shi, an zo za a yi sallah, su zo su yi sallah tare da shi, duk abin da za a yi za su zo su yi, amma a cikin zuciyar tasu akwai munafunci. Sahabbai suka ce me zai hana a kashe su, a halaka su? Manzo Allah ce ba zai yi ba, domin suna shiga cikin mu komai abin da muke yi. Idan muka kashe su, to wanda suke gefe ba musulmi za a ce ashe ya sahabbansa ma yake kashewa, in kun shiga musulunci kashe ku zai yi, na jikinsa yake kashewa. To kaga a matsayinka na musulmi wanda yake waje baya cikin musulunci, duk abin da yake gani to yana ganin cewa a musulunci wannan haka musuluncin haka yake. Kuna yi wa kanku tambari, kuna yi wa kanku illa, sai a ce yanzu wane an kama shi ya yi kaza. Akwai wanda aka kama ba a fi sati ba, lallai akwai ban mamaki, wannan abun akwai aya a ciki. Wani bawan Allah nan yake cewa akwai ɗan uwansa irin cikin unguwannin nan, suka kama shi Bayan sun kama shi, irin ɗan shaye-shaye ne da wanda yake mai illa, ana ta neman sa da masu mutum huɗu ne. Al'umma suka taso za su kashe shi, za su illata shi, aka ce a ƙyale shi, a bari a kai shi wajen hukuma, ka a ɗau amana doka a hannu. To saboda haka sai suka danka shi ga hukuma, su mutane guda hudun. To bayan an je an yi menene, an sake shi ne, ya ce to wallahi sai ya kashe waɗannan mutane guda hudun wanda suka kai shi wajen hukuma. Su an ɗauka wasa ne a cikin unguwa, ba a ɗau abin da muhimmanci ba. Saboda haka bawan Allah ɗaya daga cikin waɗannan mutane guda huɗu ya fito, kawai ya ji an yanke shi, an soka mai wuka a cikinsa, an farke cikin. Bayan ya farke, ya samu nan bakinsa ya yanka haƙura a waje, ya dinga binsa kuma yana caccaka wuƙar a jikinsa ko ina, har hanjinsa sai da ya fito waje. Bayan ya fito waje, hanji guda biyu tsinke. Allah maɗaukin sarki ya nuna ishararsa, saboda haka aka ɗebi wannan mara lafiya aka tafi da shi asibiti, aka yi masa aiki, hanji fa ya fito. Wannan ba ikon Allah, wanda sai ya nuna mace ashe Allah shi yake rayawa. Duk yanda ka kai kashe mutum, idan lokacin sa ba zai mutu ba. Hanjinsa ya fito waje fa, da hanta da waye da sauransu. Aka kai shi asibiti, aka ɗinki, aka yi mai aiki, nan ma bakinsa baya da bayansa da aka sassoka abubuwa da aka yi mai aiki. Yanzu gashi nan Allah ya ba shi lafiya, kuma jiya ma aka sallame shi daga asibiti, har ya fara cin abinci. Shi kuma wancan an kama shi. To kaga wannan yana nuna mana cewa musulmi dan uwanka ne, me yasa za ka yi masa wannan ta'addanci? Kaga babu imani kenan, baka cikin su kenan. Inda kana cikin su za a samu wannan ƙauna da kuma taimakon juna, abin da ya same su ya same ka. To da haka a rayuwa a yanzu ya kamata mutane su san cewa duk abin da ka aikata a cikin musulunci ba wai kanka ka illata ba, ka illata wannan musuluncin gaba ɗaya. Domin za a ɗauki cewa musulmai haka suke, abin ya yi yawa. A ɗauko wannan yau a ce mutum gashi a cikin musulmi ya yi kaza, a yaɗa a social media duk duniya a gani, a ce musulmi ne ya yi wannan abu, duk duniya ta gani, ashe haka kuke a cikin musulunci, ashe haka musuluncin yake, kuna ta yi wa addinin ku illa ba ku sani ba. Yaɗa irin waɗannan abubuwan ba shi da amfani, da yin abun ma ba shi da amfani. To kaga ashe ya kamata a ce musulmi ya zamto musulmi, ba wai musulmi a baki ba. Dole mu ɗabbaka abubuwan da yake na musulunci a aikace, sai mu zamto musulmi. Amma wasu kawai ana kiransu ne musulmai din, amma ba musulmai ba ne a zahiri. Wanda zai yi irin waɗannan abu ai ba musulmi ba ne. Yayi irin waɗannan ta'addanci da rashin tsoron Allah da rashin imani, ai babu musulunci. To da haka kowa ya kamata ya gyara, ya dinga ɗabbaka musulunci a aikace. Irin waɗannan hadisai da ake ji a ringa ƙoƙari ana aikata su, ana ɗabbaka su, wanda shine musulunci. Muna fata Allah maɗaukin sarki, Allah ka shirye mu, Allah ka gyara halayen mu. Wannan musiba da fitintunu na zamani Allah ka kare mu, Allah ka mana ɗauki. Waɗanda suka mutu Allah ya musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai ya zana ƙanana a gefensa gefensa, sai yake cewa haza sabilullah wa hazihi subul wa ala kullu sabilin shaytanun yad'u ilayhi. Bayan manzo Allah ya zana dogon layi, sai ya zana ƙananan layi a gefe, 'yan ƙanana 'yan ƙanana, sai ya ce wannan dogon shine hanyar Allah, waɗannan kuma ƙananan layuka da kuke gani su ne 'yan hanyoyi. A kowace hanya akwai shaiɗan da yake kira zuwa gare ta. Kaga ashe hanyar Allah ita ce miƙaƙƙiya mai miƙewa, wacce zaka cimma abin da kake buƙata na alkhairi duniya da lahira. Duk wata hanya da take ba ta Allah ba, ba ta manzo Allah ba, ana raba ka da Allah da manzo Allah, to wannan hanya ce takaitacciya. Shedani ne yake kira zuwa ga wannan hanyar. Haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya zana wannan dogon layi, sai ya zana ƙananan layuka a gefe, ya ce to wannan doguwar da kuke gani mai bullewa ce, hanyar Allah ce. Wannan ƙananan kuma su ne hanyoyin shedan. A kowace hanya akwai shedani da yake kira zuwa ga wannan hanya.